Ka daina ganin wai kana cutar mutane kana gangarori ne. A'a, za ka gane kai ne gara in an isa wannan rana. Kar ka ɗauka kana cutar mutane wai ka ɗauke su jahilai ne, ba jahilai ba ne. Za ka gane kai ne jahilin gobe. Gobe, kasan Allah in zo maganin kiyama gobe yake cewa, gobe za a haɗu, gobe saya alamuna gadan. Allah ce gobe da ka sani. Baka ji Hausawa suna cewa ranar gobe ba? Haka ne, gobe da a haɗu. Wadda ka cuce shi, ka danne hakkokinsa, ka je ka ɗauko lauya, da a haɗu, da a haɗu. Idan ka cuci mutum, ka je ka kuɓutar da kanka, ka biya shi ko ka nemi afuwarsa ko a yi rubutu. Ɗaukar lauya ɓata lokacin ka ne. Idan wani ya cuci wani, kai lauya aka ɗauke ka don a ɓadda bakin zaren, kar ka shiga maganar, ka ba shi shawara, ka zo mu je mu yi zama da shi a tsara yayi da ka biya shi, amma kar ka rikita lissafin abun. Za a haɗu, za a haɗu, za a haɗu. Allah ya ce gobe da a haɗu. Da a haɗu ko bara a haɗu ba? Da a haɗu. Wallahi malam, ba abokin zama ko bare ba, ko matarka ka cuta, Allah ba zai bari ba. In kuma kaga kes ɗin ba a tada shi ba, kawai kun daidaita a nan ta yafi. Kaga dai ita ce wacce kai kake sayan sabulu, kai kake saya mata omo, kai kake kawo abinci, kai kake sayan magani, kai kake saya mata zani, kai kake ɗaukan ɗawainiyarta. Wallahi in ka cuce ta, in ka ga ba a farke ba, wallahi ba ku isa can ba ne, balle wadda ba dangin iya ba na ba. Ko matarka ce ka zalunce ta, ka ba ta haƙuri ta yafi. In kin cuci mijinki, ki ba shi haƙuri ya yafi. Amma ba wani wadda za ka cuta ta wuce, wai ya wuce a haka ba zai wuce ba. Ya wuce a haka ba zai wuce ba. Ya wuce a haka ba zai wuce ba.